Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanku da zuwa wannan tasha mai albarka na Ishara TV Arewa. Da farko, in wannan ne farkon shigowanka cikin wannan channel ɗin, don Allah ka danna mana subscribing, kuma ka yi mana sharing, ka yi liking, saboda 'yan uwa su amfana. Ga masu cewa Shehu Inyas Allah ne, ko kuma Shehu Inyas shi zai yi maka addu'a Allah ya karɓa, ko kuma Shehu Inyas a wurinsa za ka nemi wani biyan buƙata. Ka kalla, wannan yana nuna shirka ga Allah, kana haɗa Allah da wani, musamman 'yan ɗarika da dama su suke aikata irin wa'innan abubuwa. Za ku saurari babban malaminmu, wato Dr. Jamilu Aliyu Waziri, inda ya yi ta'aliki game da masu yin shirka ga Allah. A yi sauraro lafiya.
Ulama'u followers, ulama'u people, to damuwansu shine mene? Shine yaya za a yi ya zama su a kullum ba a dinga ganin su da wani aibi ba, wanda wai za a ce su ba su da zafin akida. Domin mun tara, ka je ka faɗa, ka je ka faɗa duk abin da za ka faɗa, ka je ka faɗa, ka jima baka faɗe shi ba. Yawa, amma dai ba za mu haɗa kai da ɗan bid'a ba, ba kuma za ka ga hotonmu da ɗan bid'a ba, insha Allah, in Allah ya yarda. Yawa, ba kuma za ka ga bidiyon mu da ɗan bid'a ban Allah ya yarda. Yawa, shi yasa ni na faɗan wani abu, dan Allah, ko mutuwa na yi, ko wani nawa ya mutu, wallahi malami ɗan bid'a a garin nan ko a wani gari ya shafa a kansa ruwan sanyi. Kar ka zo dan walakanta ka, kai zaman ka daga inda kake, ba da buƙatar ta'aziyar ka. Yawa, kar ka ji labarin ɗana Allah ya masa rasuwa, ko ‘'yata Allah ya mata rasuwa, ko mahaifiya Allah ya mata rasuwa, ka ce za ka zo ka manta ta'aziyya, wallahi zan walakanta ka. Yawa, ba wata alaƙa tsakanina da kai, kai zaman ka daga inda kake. Yawa, in ka ga dama ka ce Allah jikan musulmi, ya rage naka, amma ba da buƙatar ta'aziyar ka. Ta'aziyar rubabben baki irin da ɗan bid'a ba amfani yake da shi malam. Bakin da bai san Allah ba, bakin da ke hada hakkin Allah da annabi, shi ne zai maka addu'a Allah ya karɓa? Eh, bakin da ke kiran Inyasi a matsayin Allah, shi ne maka addu'a Allah ya karɓa? Bakin da bai iya tantance tsakanin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bakin da bai san iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah ba, wannan bakin da zai maka ta'aziyya Allah ya karɓi ta'aziyya? Eh malam. Saboda haka yan bidiya, ku shafa kan ruwan sanyi. Yawa, ni dai na tura sako, ko mutuwa na yi, ko mutuwa na yi, wani dan bid'a ya zo wajen ta'aziyya na ma, Allah ya isa, ban yafe ba. Kuma ko sallanka a matsayinka na malami dan bid'a, bana buƙatar ka zo ka tsaya akan sallah na, akan gawa na, bana buƙatar wannan. In ka kuma tsaya akan gawa na, Allah ya isa, ban yafe ba. Yawa, shine wannan kenan. Saboda haka su malaman yan bid'a ba wani amfani da suke da shi cikin al'umma, tarkace ne kawai. Yawa, kaji kenan, kaji wannan mas'ala. Barna na biyu, ai ka san barna biyu da ya ce, mun karanta ɗaya. Barna na biyu shine wasaniyatu, barna na biyu, allahu iza wuqira min ajli bid'atihi. Idan ya zamana mutum ka girmama shi, to mutane da yawa da su gane, da su fahimta ne akan ka girmama shi da saboda shi malami na bid'a ne. To me alakar ka da shi? Saboda me ka girmama shi? Saboda na da kuɗi? Idan ka girmama shi dan na da kuɗi ne, kaskanci ne a wajenka. To me yasa zai ci girmamawa a wajenka? Ka girmama shi ne saboda shi malamin bid'a ne, yana ce in yasi Allah ne? Ka girmama shi ne saboda na shakka akan duk hadisan annabi? Malami ya zo ya ce hadisan annabi a Ramadana suna da shakka akai, ya zo wajenka kuma kai ka girmama shi a dalilin me? A wani dalili? Me ne hada ka da shi? Me ne hada ka da shi? Me ne hada ka da shi? Wallahi malamai dai yan bid'a, ba ɗalibai da ke magana ba, malamai yan bid'a su wayannan mabiya wannan ka ba su, ba ta su ake yi ba. Yawa, su wa'azi ake musu su shigo. Muna magana akan asalin ru'asa'u barna din. Yawa, irin wannan rubabben professor a Ramadana ya fito ya saka shakka akan hadisan annabi, hadisul ahad da hadisul mutawatir, kuma ka zo ka wai an mun mutuwa, wai ka zo ka ce wai ka zo ta'aziya. Bai haɗi na da kai, bai haɗa ni da kai, bai haɗa ni da kai, bai haɗa ni da kai. A lokacin da muka raba annabi tsakanin ni da kai, annabi na in ya faɗi magana ni na yarda da shi, Ko ya dace da hankali na ko bai dace ba, kai kuma ka ce baka yadda ba, kan shakka suke. Ka je ka nemi yan addinin ka, yan mai tatsi da su suka fi dacewa da kai, su ne wanda zaka je ka musu ta'aziyya, su zaka je ka yi wa ta'aziyya. Saboda haka ni dai na isar da sako, idan Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwa na, wallahi duk wani malamin bid'an da ya zo kan gawa na sallah, wallahi ban yafe ba, ban yafe ba. Ya je yi damuwarsa kawai, ba abin da ya hada ni da shi. Yawa, abin da ya hada ni da shi. Yawa, Allah ya sawa, Allah ya fahimtar da mutanen mu. Sai ya ce sara zalika kal hadi al-mahrib lahu ala insha'i al-ibtida'i fi kulli shay wa ala halin fatahya al-bid'a wa tamutu sunan wa huwa hadamul islam. Wannan abin da za a gani na kana girmama dan bid'a zai ingiza, zai kwadaitar, zai haifar da raya sunna da mace da mene da kashe bid'a in baka sani ba. Yawa, kuma gashi nan wasu yan bid'a suna yawo da hotuna, suna yawo da videos din, yawa, da sunan ga malamin sunna nan, kai ya fara haɗuwa, munafurci ya fara haɗuwa ne, munafurci ya fara haɗuwa ne. Yawa, Allah ya shiryar da mu. Bari ka ji malaman sunna na Allah. Ahmad bin Hanbal rahimahullah, Allah ya masa rahama. Aka tambaye shi aka ce an rajulin ibtada bid'atan yad'u ilaiha, mutum ne dan bid'a yana kira zuwa ga bid'a, yana salatul fati, ha, walahu du'atun alaiha, yana kira akanta, yana bata kariya. Hal ya habas? Qala na'am. Yace shin wannan mutumin ya kamata a tsare shi ko ya kamata ku ku fito da shi a ganku tare? Kale ya ce na'am, ara an yahbata wa takuffa bid'atu anil muslimin. Yace ina ganin ya kamata a tsare shi wannan mutumin domin bid'arsa a tsare ta daga yaɗuwa a hannun mutane. To su yanzu malaman sunna a yau su damuwarsu ma a gansu da malaman bid'a ne. Ko ina hoto? A restaurant ku yi hoto da su, a airport ku yi hoto da su, yawa, a wajen ta'aziyya a yi hoto. Wannan wani irin musiba ne wannan? Wani irin musiba ne wannan? Mutumin da ya cancanci ka tsara kanka daga gare shi, ka yi nesa da shi, yana batar da mutane, amma shi ne wanda kake ɗaukar hoto da shi kana yaɗa wa duniya. Wallahi dole a gaya muku gaskiya. Yawa, in za ku gyara kawai ku gyara, ku gyara in za ku gyara. Allah ya shiryar da mu. Wannan kenan. Ahmad bin Hanbal, akwai riwaya da aka rawaito daga ɗansa Abdullah, yake yin bayani akan ba bayanu ahlul bid'i wa tahzirul umma minhum. Yace bayani akan yan bid'a da tsoratarwa da tsawatarwa da wa al'umma akan su, bittifaqil muslimin. Yace wannan musulmai sun yi ittifaki akan sa gaba ɗaya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana faɗa, ya ce wa mislu a'immatil bid'i, ya ce misalin jagorori malamai cikin yan bid'a min ahli maqalatil mukhalafati lil kitabi was sunna, cikin waɗanda suke da rubuce-rubuce ko suke da maganganu wanda suka saba wa Qur'ani da hadisi, aw al ibadatil mukhalafati lil kitabi was sunna, ko kuma ibadan da ta saba wa Qur'ani da hadisi, fa inna bayana halihim wa tahzir al ummati minhum wajibun bi ittifaqil muslimina. Yace wannan wajibi ne, dole malaman sunna su yi ishara akan haƙƙi da barnan waɗannan mutanen. Ba ka zauna kana mene, kana wasa da dariya da shi ba. Kamata yi mene, ka faɗa wa al'umma barnansa. Idan ya zo ne wajenka, ya zo maka ta'aziyya, to ka masa nasiha a wajen. Na karɓi ta'aziyyarka, amma ina maka nasiha, barnan da kuke yi yanzu an samu dama, an samu dama, shabaka ta haɗa ku tare da professor da ya fito a Ramadan, ya ce mene, ya ce me, ya ce hadisan annabi suna kan shakka, gashi ya zo wajen ta'aziyyarka, me ya kamata? Ka samu dama, ga ka gashi, sai ka masa nasiha. Yawa professor, na gode da ta'aziyyar da kamun, Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi, amma ina da fa nasiha. Akwai maganan da ka tattauna a kanta a Ramadanan da ya gabata, ka yi magana akan hadisan annabi Muhammad. Yawa, ka yi magana akan hadisan annabi Muhammad. Wannan fahimtar da kake da ita, kana sanar cewa idan ka mutu akan wannan fahimtar hadisan annabi kana masa shakka, ka san wannan fahimtar kafirci ce. To da farko ina ma nasiha, wannan fahimtar ya kamata ka koma malaman sunna su karantar da kai, ka san mene ake nufi.
Abu na biyu, bid'ar da kake yada ta, ka ji tsoron Allah. Ka gaya wa mutane gaskiya. Ka gaya wa mutane gaskiya. Su daina bautan shegunai, a daina ɗaukar salatul fati tana gaban salatin annabi. Wannan nasihan ya kamata ka yi wa profeso ɗan bid'a da ya zo wajenka. Wannan nasiha ya kamata ka masa. In ya gana bayan ya tafi har abada ya daina ma magana, ya rage nashi. Dama baka kira shi ba. Shi ya kawo kansa. Yawa. Amma ba wai ka zo ka baza capacity ba. Eh, ka baza capacity saboda mene? Political ambition na gaba. A gane cewa kana da aka yi wa ɗaya daga cikin malamai da ya gabata. Ya baza capacity a wata 3 ko 4 baya. An ga al'umma suna zuwa wajensa. Wannan alamu ne da ke gwada cewa ana gwada wa ƙasa yana da matsayi a lokacin da siyasa ta taso a neme shi. Da matsayinsa ta ɓangaren siyasa, idan siyasan ta zo ta, ni ma ga matsayina a cikin ƙasa, mutane da yawa, da 'yan ɗariƙa, da 'yan shi'a, da kowa, kowane tarkace nawa ne. To zan yi amfani da wannan damar wajen kafa mene manufata ta siyasa da nake so in cimma, ko kuma dukiya da nake buƙata in tara shi. Wannan kuskure ne malam, ba ƙarami ba. Mu sunnan ita ce damuwar mu. Na rantsi da Allah, ba damuwar mu rigar da za mu saka ba ne. Matsalar mu ba motar da za mu hau ba ne ba. Yawa. Matsalar mu ba motar da za mu hau ba ne ba. Matsalar mu ba menene za mu samu ba. Matsalar mu ba capacity da za a ce kana da shi a cikin kasa bace ba. Matsalar shine sunnan ne, sunnan ne. Sunnan ne, sunnan ne. Yawa. Yawa. Saboda haka wannan kenan. Hatta qila li Imam Ahmad bin Hanbal, ar-rajulu yasumu wa yusalli wa ya'takifu ahabbu ilayka aw yatakallamu fi ahli al-bid'ah. Aka cewa Imam Ahmad, mutum ne wanda yake sallah, yake azumi, yake itikafi a masallaci, yana bautan Allah. Shin shi ka fi so ko mutumin da yake raddi wa 'yan bid'a, ko mutumin da ke fasa bid'a? Wane ka fi so? Inji Imam, ake taɓa Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a. Asalin Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a fa mala gangariya ba photocopy ba. Aka tambaye shi sai ya ce, faqala, sai ya ce, idza qama wa salla, idan kaga mutum ya tashi yayi sallah, yayi azumi, yayi itikafi, fa inna ma huwa li nafsi, yana yi wa kansa ne. Wannan dalili shine abin da yasa kaga ba ma shiru, ku ce a'a mu mun je mun riƙe azumi, mun riƙe nafila da sauransu. Yace wa idza takallama fi ahli al-bid'i, amma idan kaga mutum na magana akan yan bid'a, in sun yi barna zai warware su, fa inna ma huwa lil muslimina hadha afdal. Wannan shi a cikin musulmi shi yafi falala, kuma a aikin da yake shi yafi falala a cikin aikin musulunci. Saboda yana tafiya ne yana gyara, yana saita musulmai saboda kar su kauce. Ina ganin wani ya tura mun hoton wani dan bid'a tare da wani malamin sunna, yana cewa to alhamdulillah yanzu mun fara samun ci gaba. Wannan zafin da kuke yi din a nan gaba Allah madaukakin sarki zai sa in Allah yadda kan malamanmu zai haɗu. To Allah ya tarwatsa kansu. Yawa. Wato abin da ku ba ku gane ba shine mu fa ba gaba muke da wani malamin dan bid'a matsayinsa na Aliyu ko matsayinsa na Tanko ko matsayinsa na Tanimu, wallahi ta'ala ba mu da matsala da shi. Matsalar mu akan bid'an da yake yi ne. Me yasa yake yin ta? Me yasa yake kira akan ta? Wannan shine matsalar mu. Wannan shine matsalar mu. A yau idan ya batta ya daina kira akan ta, wallahi tallahi ya zama dan uwan mu. Yawa. Saboda haka ni ba ni da matsala da wani malami a cikin malamai na ɗariƙa ko na shi'a ko na mai tatsi ne, wallahi ba ni da matsala da kai. Matsala ta da kai shine kawai akan matsayin bid'an da kake yi. Amma ba matsayin halittar ka ba. Me zai sa ka jin haushin ka kawai? Ina jin haushin abin da kake da abin da kake kira ne akai. Ba kai nake jin haushi ba, me matsala ta da kai? Yawa. Ina fata an gane ai. Haka kuma yau malamin da ka gani a cikin sunna yana ƙoƙarin ya kawo taratsi wa sunna, to wallahi muna da matsala da shi ne akan bata sunna da yake so yi. Amma ba mu da matsala da shi a matsayinsa na malam wani, ba mu da matsala da shi. Me zai faɗi mu ɗauka? Me ne sa ki gaba da kai? Ciyarwa na hannunka ne? Ko kana bani wani abu? Ko yana da matsala da kai? Ko zan nemi wani abu a wajenka?
Ba abin da zan nema a wajenka da ikon Allah sai dai a wajen Allah. So matsala ta da kai ɗaya ne, shine kawai ka kawo karan tsaye, ka kawo taratsi wa sunna. Shine kawai matsalar mu da kai. Yawa, dubi da cewa sunnan nan ba gadon gidanku ba ne. Shine. Saboda haka mu kuma muna rayu ba za mu bari ka kawo mata, ka juya akalan tafiyar sunna ba, ta koma jikin ado a riga, ta koma jikin yawon shaƙatawa, ta koma jikin yawo a motoci ba. Wannan ba shine da'awar sunna ba. Yawa, da'awar sunna gwagwarmaya ce. Gwagwarmaya ce. Gwagwarmaya ce. Yawa, wannan shine karatun da muke buƙatar mutane su gane shi. Allah ya sa a gane. Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mu addini. Wannan kenan. Sheikh Salih bin Fawzan al-Fawzan an tambaye shi, aka ce masa ɗalibu ilmin yujalisu ahli sunnati wa ahli bid'ah. Mutum ne ɗalibin ilimi ko malami mai karantarwa, yau sai ka gan shi yana zaune da ɗan bid'a, jibi ka gan shi da hoton ɗan bid'a, wai har ma malami ne, ta iya yiwa ma ana ce masa professor, kawai sai ka gan shi da hoton ɗan bid'a, jibi ka gan shi da hoton ɗan Kannywood, gata ka gan shi da hoton ɗan kaza. Wa yaqulu, yana cewa kafal umma tafriqan wa ana ujalisul jami. Sai ce yana cewa a'a, mutane suna kan raba kan al'umma, ni zan zauna tare da kowa lafiya. Ya matsayin wannan yake? Sheikh Saleh Fauzan al-Fauzan aka tambaye shi, yana cikin shugaban masu ba da fatawa na duniya yanzu. Bari ka ji me ya ce. Ajaba Sheikh Saleh Fauzan al-Fauzan hafizahullah, kale ya ce hadha mubtadi'un, ya ce wannan mutumin dan bid'a ne. Dan bid'a ne, ba fa ni na faɗa ba. Ka san su da sharri. Yanzu ce ya ce malam wani dan bid'a ne. A'a. Sheikh Muhammad bin Salih al-Fawzan al-Fawzan ya ce idan aka ganka da hotonka da dan bid'a, aka ganka kana runguman dan bid'a, aka ganka tare da dan bid'a a jirgi, aka ganka kuna tattana da dan bid'a ba akan lamarin hanyar da zai bar bid'a ya dawo addini ba. Aka ganka yana maka wasa, kuna takulan juna, ya ce to haza mubtadi'un, ya ce wannan dan bid'a ne. Dan bid'a ne wannan. Qat'an, in jiwa inji Sheikh Saleh bin Fawzan al-Fawzan, saboda Sheikh Saleh bai da sauƙi akan aqida. Ka ji wannan? Saboda haka malaman mu ku ji tsoron Allah. Ku daina mu'amala da yan bid'a, ku sallame su, ku yi riko da sunnan ku. Allah ya shirye da mu. Sai ya ce man lam yufarriq bayna al-haqqi wal batil wa yadda'i anna hadha li jam'i al-kalima fa hadha huwa al-ibtida. Yace dukkanin mutumin da ba iya bambanta tsakanin barna da daidai, wai yana haɗuwa da mutane wajen a haɗa kalmar mutane a waje ɗaya, ya ce wallahi wannan dan bid'a ne. Nas'alullaha an yahdiyahu, muna roƙon Allah ya shirye shi. To muna roƙon Allah ya shirye da wayannan malaman. Ulama'u daula Allah ya shiryar da su. Ulama'u followers Allah ya shirye su. Ulama'u people Allah ya shirye su. Allah ya shirye su. Wannan shine addu'ar Sheikh Salih bin Fawzan al-Fawzan akan su. Yawa, Allah ya shiryar da su. Allah ya shiryar da su, Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Wannan kenan. Ka ji wannan? To dan Allah wannan ya kamata dan Allah idan malamai sun san wannan ya kamata su yi mu'amala da su. Allah ya shiryar da mu. Sai aka sake masa tambaya akan cewa ma hukuma man yuwakkir ahlul bid'a wa yahtarimuhum wa yusni alaihim, me hukuncin wanda yake girmama yan bid'a yake yabon su, har yake cewa malamin na bid'a kai baka da matsala, ai a wasu lokuta dama muna dan haɗuwa mu gaisa mu yi wane da wane ne. Yace la yajuzu ta'zimul mubtadi, baya halatta ka girmama dan bid'a, kallon kashi ake masa. Malami dan bid'a an ka gan shi kallon kashi ake masa. Ina fata an gane. Wasana'i alaihim, ba a yabonsa. Walau kana indahum shay min alhaq, ko da ya kasance yana da wani abu na gaskiya da kuke kallo a jikinsa, dan bid'a ne amma ba yabonsa. Li'anna madahahum wa thana alaihim yurawwiju bid'atahum, domin yabonsu da kuma wato ainihin gode musu to yana ƙarfafa su akan bid'ansu sai ta tashi. Yawa, wa yaj'alul mubtadi fi sufufil muqtadi, dan bid'a sai ya shiga sahun waɗanda ake koyi saboda kun yabe shi. Kuma abin da yake faruwa kenan.
Barnan da malaman suke yadawa kenan malam. An gansu da dan bid'a, an gansu da wancan malami dan bid'a din. To sakamakon wannan, shi bai san yana mai da dan bid'a ya zanto ana koyin sa ba ne, shi bai sani ba. Ko ya sani, tsantsakwariyan son zuciya ya kai shi zuwa ga haka. Yawa, in ce irin haka ne wannan malami dan TikTok din, dan abin da dan Kaduna nan. Ko dan Zaria ne wannan malami dan TikTok din, dan nanayi, dan gala. Ya kama hanya ya je wajen rigi-rigi. A nan muka zo muka kalubalance shi, na ce masa ya amsa muƙabala mu zauna da shi. Ya yi ta kwana, ya yi ta kwana, yana mene, yana zigza. Yawa, har garin nan ya zo amma ya ƙi amsa. Har garin nan ya zo a lokacin ya ƙi amsa. Ya amsa muƙabala, ya gwada mana mu zauna tare da shi a ina wasu cikin magabata, mutum ɗaya cikin magabata, ko Imamu Malik ko Imamu Shafi'i ko Imamu Ahmad bin Hanbal, cikin tafiyar da yake yi, da yake mazhaban Malikiya, cikin malaman Malikiya manya-manya irin su Imamu Baji, irin su Imamu Ibn Abdul Barri, su wane ne wanda a cikin su ya kai ziyara wa dan bid'a domin ya karu da shi, suka zauna suka yi dariya? Waye? Wallahi bai iya amsawa ba. Tambayoyin da muka masa akan wannan, wallahi bai iya amsa su ba har yau. To su ne malaman yan nanaye, ulama followers, ulama followers, ulama people. Allah ya sawake, Allah ya sawake. To wannan shine. Saboda haka ba a girmama malami dan bid'a. Girmama shi da daka yi zai sa daga dan bid'a ya komo kuma mene, ana koyi da shi. Wannan kenan. Wasalaf hazzarana min as-siqati bil mubtada'i. Ulama salaf sun mana gargaɗi akan mu dinga yabo da yarda da malaman yan bid'a masu batarwa, wa min as-sana'i alaihim, ko yabonsu, wa min mujalisatihim, ko zama da su. Ba maganar zama. Saboda haka shi yasa ni na faɗa, na sake faɗa, na sake maimaitawa, kada wani malami dan bid'a ma ya ji labarin an mun mutuwa ya ce zai zo. In ka zo zan walakanta ka. Yawa, ka zauna daga inda kake. Yawa, ba wata alaka tsakanin ni da kai, babu. Wannan kenan. Da wannan ne yasa nake so in yi kira. Yawa, ni dai matsayata kenan. Ko mutuwa na yi, malami ɗan bid'a ya ji labarin na mutu, ya zo kan sallah, ya zo malami mai batarwa da ya zo wajen sallah na ma ban yafe ba. Ya zaman sa daga inda yake. Yawa, ba na buƙatar sallah, ba na buƙatar addu'anka, ba na buƙatar sam, ba na buƙatar a mene, addu'an ɗan bid'a. To ɗan bid'an da zai zo ya zauna, malam, wai da koyin kabbara na sallar jana'iza guda huɗu da ake yin su. Na farko Fatiha da sura, ko Fatiha zalla mazhaban Malikiya. Na biyu salatin annabi ne fa, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To dan bidiya bai yadda da shi ba. Yanzu ya salatul Fatiha kan gawata, wallahi ban yadda ba. Su suna ganin wannan salatin bata kai ba wanda manzon Allah ya faɗa da bakinsa, bata kai ba a wajen su. Wace ce wacce ta kai? Shegiyar salati, shi'umar salati, munafukar salati, ita ce salatul fati.